Ko ciwon aljanu ko na bantu kuriya yau kan gashi. Ga mai magani ya zo, magani ƙwaya magani sarauta Allah. Mai neman taimako ko mai neman haihuwa, a zo ga magani wanda na da.
Mai magani. Dama Lafiya.
Ya Allah, na gajiya. Lafiya lau.
Ya kasuwa?
Lafiya kalau.
Dama kai na ji na fito yanzu.
Oh, kana da damuwa kenan?
A, ina da damuwa.
To Allah ya yi mu taimako.
Yawwa.
Basir ne ko atini ko kashin jini ko?
A'a, duk ba wannan ba ne ba.
To, sanyin kashi?
Ni dai damuwa ta ko, tun ina budurwa nake neman miji ban samu mijin aure ba, shekara 10 kenan. Shine nake neman ka taimaka min da magani in samu in samu miji.
Kai ba budurwa ba? Ba miji? To, sai ka yi tambayar magani a wajen da magani na nan. Ya Allah kuwa. Yanzu wannan ba damuwa ne ba. Kai ba miji, kana neman miji. Ni ma na so dama in gama zagaya yawon magani, abin da na samu aure nan na nema. Tunda Allah ya sa mun hadu, ko yayi?
Eh, yayi. Ba matsala yanzu.
Amarya, amarya. Yanzu ya sunan ka, ina ne gidanku?
Ta can haka, ta can bayan gari.
Nan gangare bayan gari?
Eh.
To kaman wani ya za a yi, wani lokaci ne zan zo?
Ai ni ba matsala, kawai lokacin da ka samu dama ka zo, ko ran da ka zo ne za a iya ɗaura mana aure.
Kawai ba? Eh, saboda dama ka sani mutane ana so a yi aure, amma saboda je kan ka dawo, je kan ka dawo, shi ne ana hana mutane aure. Zan zo.
Eh, amma in za ka zo sai ka ɗan taho da
Eh, kamar da wani ba, shi aure sai da wakili. Eh, akwai wakili aure. Eh, ya sunanka?
Sunana Habiba.
Habiba. Allah sarki, ni ma wani lokaci kakanmu yana ce min Habibu.
Okay.
Amma an fi sani da Auta Duniya. Na gode.
Yawwa.
Sai na zo.
Yawwa, sai ka zo.
To ko in taka maka?
A, bar shi kawai, ba damuwa.
Allah. Mata mai kyau, ka samu miji. Na gode, sai dai a yi haƙuri da juna. Sana'an ce na ana yi, ana yi noma kuma ana samu abin da za a ci. Ba za a rasa abinci ba. Akwai doya za a ci, sakwara za a yi komi. Na gode. Sai na zo. Ba shirya tuni don kanu ma kashin majina. Madam. Salam alaikum. Madam. A pepe ya ka ji murya miji daga waje a zo ana yi tarba irin na shi ne fa ya sa na yi aure matasa. Ai bako. Na ji muryan jinjiri.
Yaro na ne mana.
Na yaushe? Kana da yaro ka zo da shi?
A, ni ban zo da yaro ba. Kai ne baban shi mana.
A ina? Yaro ƙarami? La ilaha illallah. Madam, dama kana da ciki?
Ban da ciki, ɗanka ne mana, ba ka aure ni ba na.
A yi aure jiya ka yi kashin yaro yau. Da yaushe na yi ciki, madam?
So kake ka ce mun ba ɗanka ba ne? Ɗanka ne mana.
Dalla ba so yi wasa haka, dan akwai baban yaro. Ka yi magana da tuntuni ba za a yi aure ba sai an sani yadda ka yi daidai da daidai da baban yaro.
Kafin ka aure ni ka gani da ciki ko ɗa ne? Naka ne, sai da na zo gidanka na samu na
Matamu, a wanne gari, a wanne shekara, wani lokaci na yi aure jiya?
Ka gani.
A yi kashin yaro.
Zan tafi in rarrashi yaro na, ka ji yana kuka yaro.
Yaron ka ko yaro na? Mata mu a duba. Subhanallah. Aure jiya. Ni ba zan shiga daji ba, Allah. Zan zauna nan. Zan yi barci a nan. A wanne kasa ne ana yi aure jiya a yi kashin yaro yau? Mata, mata, akwai baban yaro, ka doka shi a kai wurin baban shi. Ban son yi rikici da baban wani yaro saboda aure. A yi aure jiya, a yi kashin yaro yau.
Wai ya yi ciki. Subhanallah. La ilaha illallah. Allah, sai dai yi barci a nan. Aure jiya, yaro yau. Ban taba na ji haka ba, ban taba na ji haka ba. Allah, ban taba na ji haka ba. Ban taba na ji haka